أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضاه، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan sallama, yau ma za mu kawo muku ruwaya daga cikin ruwayoyin Zazzagawa, domin littafin da yake hannuna sunansa Hayatu Gausu Zaman, wanda ya wallafa littafin nan Muhammad Hamal, wanda ake kira Kaulayin Zaria, ma'ana shine Shehu Ibrahim na 'yan Zaria. Saboda haka zan kawo ɗaya daga cikin ruwayoyinsa wanda ya cika littattafansa da ire-irensu domin kambama Shehu Ibrahim Inyass da bunƙasa shi da nuna girmansa a idon mabiya muridai. Wannan wata ƙissa ce baya takaitacciya da take nuna motar Shehu Ibrahim tana tafiya ba fetur. Motar Shehu Ibrahim tana tafiya ba fetur, ita kuma ba sola ba ce, ita kuma ba gas take sha ba, ita kuma ba wani sinadari aka sa mata ba, a'a, tsabar karama ce yasa take tafiya ba fetur. Ku biyo ni. Ya ce wa minha, yana daga cikin manya-manyan karamomin Shehu, ma sami'tu min Sheikh Mahmud Al-Kabawi Az-Zakzaky. Yana daga cikin karamomin Shehu abin da na ji a gurin Shehu Mahmud, wanda yake ba Kabawi ba, Kubawi, mutumin Kubau a Zaria. Ƙala ya ce kana li maulana Sheikhul Islam bustanun. Shehul Islam yana da wata gona azimatun babba baina Senegal wa Murtaniya. Location ɗin da gonar take kenan, tana tsakanin Senegal da Murtaniya. Yazhabu ilaiha taratan ba'da al-asri wa yabitu hunak. Yana tafiya gonar nan tasa wani lokaci bayan sallar la'asar ya kwana a can. Summa yarji'u dahawatan, sannan ya dawo da hantsi. Hawalai sa'atul ashira, wajen ƙarfe 10 hakan nan. Fa zahaba zata yaumin, wata rana sai ya tafi ka'adatihi, kaman yadda ya saba. Walamma asbaha, yayin da gari ya waye, wa sallar subha, ya sallaci asuba. Qala lissa'iqi nazhab al'ana, sai ya ce da direbansa, yanzu za mu tafi. Fatahayya as-sa'iqu, sai direban nan ya shirya lissafar don su taho. Wanda siya petrol, sai ya mance da magana fetur, bai yi wa Shehu zancen a zuba mai ba. To fa walam yaj'al fi sayyara, ba a sanya fetur a mota ba. Walamma tawassatu tariq, yayin da suka je tsakiyar hanya, su sun baro can, su ko ba su kai inda za su ba. Waqafatis sayyara, sai motar nan ta tsaya. Lifaqad petrol, saboda rashin fetur. Ta wata zakkar sa'iq hina idhin, to fa a lokacin nan ne direba ya tuna cewa ya fa manta bai wa Shehu zancen a zuba mai ba. Walam yas'alhu sheikh, shi kuma Shehu bai tambaye shi ba. Walam yaqul lis-sa'iqu shay'an likawfihi min ash-shaykh, shi ko direba bai ce da Shehu wani abu ba, shi ko Shehu bai ce da direba wani abu ba. Sai suka yi katako katako. Shi direba yana jin tsoron yawa Shehu magana ne cewa ba mu zuba mai ba. Shi kuma Shehu bai ce da yaron nan komai ba. Bal iltafata ila akhihi alladhi hawlahu yaqulu sirran bi anna petrol qad faniya. Sai ya juya, shi direban kenan, sai yake cewa da wani abokinsa da yake gaban mota da ya raka su, ya waiwaya ya kalle shi, sai yake faɗa a ɓoye Ma'ana a cikin zuciyarsa yake cewa fetur fa ya ƙare. To, aka yi katako katako. Shi kuma shehu ya aka yi? Wa sheku biyadihi wa tasbihu biyadi shaykh wa yaqra'u alqur'ana nazaran. Shi kuma shehu carbi ne a hannunsa, a ɗaya hannun kuma yana karatun Qur'ani yana kallo. Bai tsaya da karatun Qur'aninsa ba, bai ce da direban nan wani abu ba. Direba kuma yayi kurum, yana jin tsoron yawa shehu magana. To shikenan. Wa ba'da hunai'a, bayan ɗan lokaci kaɗan sun ɗan tsaya a hakan, ashara ilaihi wa amarahu biyadihi bi an izhab, sai ya nuna mar da hannunsa, ya bashi umarni da cewa yiki mu tafi. Ba magana ya ba, da hannunsa ya nuna masa cewa mu tafi. Fa harraka hasa'iq, to direba sai ya karɓi wannan umarni kawai sai yawa mota ki. Hina idan a wannan lokaci, bayan fa da kanta ta tsaya ba mai, to yana yi mata ki fa taharrakat, kawai sai ya ji ta tashi. Da ta tashi, walam yaqif, kawai sai ya ci gaba da tukawa. Motan nan bata tsaya ba illa bi babi Maulana Sheikh Islam, sai da ta je har ƙofar gidan Sheikh Islam tana ta tafiya ba mai. Saboda haka ya manne akan hanya yake zabga gudu kuma babu mai a mota. Bai tsaya a ko'ina ba sai a ƙofar gidan shehu. Shikenan da ya tsaya a nan gurin, wa qala shehu lissa'iq, sai shehu ya ce da direban nan, yusamma bijub jub, ana ambatansa jub jub, sunan direban kenan. Wannan ko sunan rana ne irin na yaransu na can gurin oho. Ya ce sami'tu ma taqulu, ai na ji abin da kake cewa, zancen zucin da kai na cewa fetur ya ƙare, ai na ji abin da kake faɗa. Saboda haka sai ya ce na ji abin da kake faɗa, alam ta'alam bi anna Allah ta'ala awjada petrol ma'i, baka san Allah ta'ala ya samar da fetur a tare da ni ba? Saboda haka wadakala sa'iqu manzilahu, direban nan ya shiga gidansa, huwa wa sahibuhu, shi da abokinsa ɗin nan ya ta'ajjaba ni, suna ta yin mamaki. Dan haka kun ji yadda mota ta ɗauki direba, ta ɗauki shehu tun daga gonarsa ta kai shi har gida babu fetur. Me ake so a nuna? Karamatan lishe. Irin waɗannan maganganun su ne waɗanda ake ta faɗa wa muridai, suna jinjina kai, suna kabbara, suna jin shehu ya fi kowa, shehu ya ɗara kowa, balma dai ba mutum ba ne irin kowa. Allah ta'ala ya datar da mu. Wassalamu alaikum.